Auren gidan uku, auren gidan uku, uku ka shiga uku. Malam, idan baka san ma'anar wannan kalmar da Malam Bahaushe yake amfani da ita ta ya shiga uku ba, so ka je kai auren gidan uku kana sani. Na rantse da girman Allah sai ka ga shiga uku ganin idanka. Allah mun tuba. To a takaici dai auren gidan uku na hisin aure ne, aure ne mara kyau, la khaira fihi alal idlaqi. Akwai abubuwa guda uku da muka yi talkisi muka tattare a bisa doron fahimtar malamai akan wannan auren da za mu yi muku bayani. Abu na farko shine matsala daga ɓangaren 'yan uwan matarka ko budurwarka. Wallahi za su yi ta wuta. Bayan aure da kafin aure za ka yi ta fuskantar matsaloli. In ka gama da wannan matsalar munafunci abubuwa daban-daban za ka yi ta fuskanta daga ɓangaren ta. Abu na biyu shine matsalar rashin lafiya. Za a dinga jarrabar ku da rashin lafiya, ciwon kai, ciwon ciki, matsala ta abin da ya shafi jinnu, za a yi ta jarrabar ku da ita. Auren gidan uku kenan. Sai abu na uku shine lalacewar al'amura. Duk mu'amalar da ka kulla ta dinga lalacewa. Duk mu'amalar da ka kulla, ga jarrabar soyayya, a jarrabe ka da santa, ita kuma ta nema shan ƙanshi tana juya ma baya. Amma fa idan an samu musadafa haɗuwar burji kuma zaka ga alhamdulillah za a zauna lafiya. Duk wannan imtihanin ba za ka san ane ba. Lambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istiyara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 07066677296, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Ku yi following, ku yi sharing, ku yi liking domin samun sababbin videos ɗinmu da kazarar mun ɗora.